Allahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sun sace kuɗi belin da na hannu. Wayo da na hannu. Wallahi sun sace kuɗi belin da na.
Kwaɗayi mabuɗin wahala sani.
Mai haƙuri a duniya ba zai faɗi ba.
Mabuɗin wahala sani.
Mai haƙuri a duniya ba zai faɗi ba. Haka ma nasara sai an yi juriya ake ci gaba. Kwaɗayi daina domin yana sa mutum ci zuba.
Na dawo. Ai kina ji ko Lami? To wannan bawan Allah kusan amini ne, aboki ne. Na same shi neman bayani ta tas abin da ya faru. Yace to in Allah ya yarda in ya samu dama zai je ya biya wannan kuɗi a sallamo Naja.
Haba ko kai fa malam, ai na ji daɗi da kake nuna iyayenka yanzu, amma da ka ja ka yi buris malam.
Ai wato Lami, yanzu a ce ina da kuɗi a ɗakin nan ko ina da kuɗi a ajiye nawa ne, ai ba zan ba a sallamo Naja ba sai na barta ta gurzu jikinta ya ta sha wahala tukunna ta tabbatar da gaskiya da in wani kuɗin ta samu to ta san yadda za ta yi.
Haba malam, me yasa zaka faɗi haka kuma?
Ai gwara jikin nata ya gaya mata. Duk mutumin da Allah ya wa ni'ima bai godiya ga Allah ba, to in ya tsinci kansa a matsala shi zai kuka da kansa. Kuma ki sani a baya Naja'atu ta yi babban kuskure, kuma yanzu ko kuɗin ne ya zo za ta sake maimaitawa ne?
To malam, ya za ka yi da ɗanyen? Ai naka naka ne, ni dai babban farin ciki na da ka ce wannan mutumin zai biya kuɗin. Amma yaushe kuka yi da shi zai biya kuɗin?
Ni kaina na ji daɗin hakan da ya mun Lami, amma ba ni da tabbas ɗin ran da zai zo ya bada wannan kuɗi.
Allah ya bashi ikon kiranka da wuri. Wallahi dan ɗan Shehu ma da ya tafi kai mata abinci haka ya ce du ta rame ta je me ta zama baki. Hankali na du a tashe yake.
To ba dole ta je me ba? Ai abin da take yi a kwararo a can ba zai yiwu ba. Abin da take mana a nan gidan a can ba zai yiwu ba. Hannun hukuma take, ba wanka ba wanki. Don haka in ta zo kayanta ma ba za ta shiga mana da kwarkwata a ɗaki ba, sai dai sai an shanya.
Mabuɗin wahala
A'a, murna nake duniya ta yi daɗi. An ba ni kuɗi na ta yi garas. Don wa a murna nake an ba ni kuɗi na, murna nake duniya ta yi daɗi. Kai, bari an fara shan lemon nan tukunna. Kai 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 kai. Ai wannan na jin ma waƙar Almukawo zan taɓa. Sa'idu. Me ya faru? Ka gaya min mana. Ka zo a firgice, biyo ka aka yi. Sa'idu, kai mu bayani mana, me ya faru?
Ina kuɗin nan da ɗazu nuna maka.
Eh eh eh.
Na yanzu na shiga ɗaki. Na tarar da an birkice min kayan, an kwashe min kuɗin na ira, na shiga uku.
Kuɗin da ka nuna min ɗazu an kwashe su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka tausaya rayuwata.
Sa'idu.
Taimaka ka zaunar da ni.
Zauna ka ba zauna zauna zauna.
Da ba a zaune nake.
Ban taɓa sanin baka da hankali ba sai yanzu. Dan bakin ciki. Eh, dan bakin ciki. Arziki yana bi na, kana ƙoƙari ka koran min shi. Ha? Wani irin rayuwa ce irin wannan? Kuma bari in gaya ma, kuɗin da ka watsa ma a fuska na je na karɓo su.
A gaskiya malam, ka bani mamaki. Dan girman Allah malam, irin wannan ne halin dattakon da ka nuna? Shi ne halin dattakon da ka nuna? Yaro kai mishi alkawari zaka bashi yarinya, sannan ka je ka karɓi kuɗi a wurin wani, to me kuɗin zai maka? Dan ba zai zama maka
Da zama cikin kuncin rayuwa da yunwa da talauci da fatara da dattako ne kika zaɓa.
Dattako domin ya fi arziki, in Allah ya baka wallahi za ka yi. Dattako kuwa idan ya riga ya zube, ya zube.
Amma kuma Allah ya bani sai in ki karɓa? Ku me yasa kuke kullum ba ku da hankali ne? Ba ki da hankali, ba ki da hankali. Allah ya kawo sai in ki. Da yake ke kin cinye kanki da yake abin nan, ana zama da yunwa kullum, kina zama dugum kamar abin tausayi kullum, kamar ta kaba kike haka nake zuwa nake tar da ki a gida. Kuma Allah ya kawo kina ƙoƙarin ki ga abin nan.
Gaskiya ba mu taɓa tsammanin haka daga gare ka ba, sabida ba irin tarbiyyar da ka ba mu ba. Yaron nan ya ma wahala, ya taimake mu, ya mana halacci.
Allah ka kai ka kiyaye ni, na rantse da Allah ka kiyaye ni. Billahi lazi zan yi watsa watsa da kai a wurin nan. Matsiyaci ne ni a gama jinin arziki yana bi na, kai da yake matsiyaci ne kake nema ka kautan mun da shi. Kawai ka je ka ɗebi kuɗi ka watsa mutum a fuska da yake kwakwalwarka dusa ce a ciki. Ta talauci na baka ko? Shi yasa kake son tsaya a haka. Arziki yana bi na ka zo ka gaya min wani ka. Au, fita kai, baka burge ni ba. In kana so ka burge ni, kar ka ƙara dawowa gidan nan. Ka tafi can ka je ka talaucinka. Ke kuma kika ce?
Baba, don girman Allah, don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baba, kar ka raba ni da Sharif. Wallahi ba zan iya rayuwa ba Sharif ba.
Kaga ke kuma sha-sha-sha, arziki yana binki, kina ƙoƙari ki sa kafa ki hambare shi.
Baba, wallahi ni ba na son Kamal ɗin, wallahi ba na son shi.
To a gidan nan in dai ni na haife ki, in dai ni na haife ki, ba wanda ya isa ya canja min ra'ayina, wannan zan baki ba shi ba. Ko muje ki da kafa.
Sa'idu, yanzu wa gari ya waya. Gashi ka je ka sai wa kanka damuwa da kanka akan wannan iskar yarinyar. Ka je ka kashe magudan kuɗaɗe akan wani abu da ba zai amfane ka ba. Gashi abin da ya jawo maka. Saboda ka ga lemo ko ka sha ka ji sanyi a ranka. Ai duk wanda ya ƙi ji, ai ba ya ƙi gani ba. Wanda ya ƙi jin bari kuma ba ya ƙi jin hoho ba.
Kai dai kawai ka bari Kabiru. Tun da dai bai faru ba.
Sai ka taƙa masa biredi.
Yanzu taimako na yake so kai. Allah na ya shawara kan.
Sai ka faɗa.
Wayyo Naja'atu. Wallahi Allah Iro. Har yanzu ina jin soyayyar Naja'atu a cikin zuciyata. Babban abin da yake bani takaici, wallahi zaman ta asal da take ciki. Wallahi Iro, tausayin ta yake ji, tausayin ta yake ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi Iro, tausayin Naja'atu da shauƙin soyayyarta a cikin zuciyata shi ne abin da yake damuna. Ni ka san mene ne?
Gaskiyar Allah Sa'idu, a cikin lamarinka akwai sihiri ko aljanu.
Nan gaba kaɗan na san wallahi kotu za a je a kai ta, ni kuma ba na son a je ga wannan gabar.
To, ai ka haƙura, in za ka haƙura. Wallahi haƙura za ka yi.
Da Naja'atan?
Yi, a to, da amma ka san kabari ai ko? In ba ka haƙura da ita ba ai ka je ƙarƙashin ƙasa.
Wallahi in dai akan bebi Naja'atu ne, ba na tsoron wani ciwo ya kama ni, ko da a ce idan na tashi zan rasa wani ɓarin jikina akan bebi Naja'atu, wallahi na aminta. Yawwa, ka san me nake so da kai?
A'a, sai ka faɗa, wani taimako kake so?
Wani taimako nake so yanzu ka yi min. Ina son dan Allah, dan Annabi, ka taimaka ka neman min aron wasu kuɗin. Idan ba ka kawo min, in na tashi bayarwa ni sai ma in ninka musu abin da na ranta. Ka ji?
Allah ya kiyaye. Wallahi ka ci darajar wannan halin da kake ciki. Wallahi ba dan haka ba sai na wanka maka mari wallahi tallahi. Banza, ga lemo nan za ka sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Naja'atu. Wayyo Naja'atu. In Allah ya so yadda, in dai ƙwaƙwalwa na aiki, Naja'atu ba za ki ci gaba da zama asali ba. Sai na karɓo a bata insha Allah.
Ina jin ka malam. Me kake shirin faɗa?
Kin gani? Ai ba yadda za a yi ka samu dama a rayuwa ka bari ta subuce maka. Ai duk inda Allah ya sa ka samu dama, yi ƙoƙari ka riƙe ta gamgam. Shine buɗaɗɗen kai.
Haka ne.
DJ.
Malam, ban fahimci inda ka dosa ba. Ka fito fili ka gaya min inda ka dosa. Sai in gane.
Yawwa DJ. Ni abin da nake gani a nan DJ, ai ina ganin ci gaba muka samu a rayuwa. Aka tsame kitse daga wuta, aka dawo da mu inuwa. To saboda Allah da Annabi da rayuwar da muke tafiya da ita, Allah ya turo mana sauƙi, ya kawo mana sauƙi, kina ganin DJ daidai ne a ce mun saki sauƙin nan? Ai ya kamata mu riƙi sauƙin nan mu yi amfani da shi.
Malam kenan. Malam, yanzu kai kana nufin a ɗauki wannan yarinyan a ba wannan mutumin wanda ba mu san inda ya fito ba, ba a san ina ne ƙasansu ba, a ɗauka ba? To wai in tambaye ka malam, shi Sharif ɗin kuma ya za ka yi da shi?
Yau nawa aka yi? Guda nawa aka yi? An ce ma lalle lalle yarka sai wanda ka sani zaka iya bawa? Ai ba wannan ake ba. Ai layi ya riga ya canja, haba DJ. Kin gani? Yanzu abin da nake so da ke DJ, yanzu ba magana Sharu ake ba, magana Kamal ake yi.
Tabdija, lallai kuwa ban taɓa sanin malam haka kake ba. Eh?
Magana Kamal ake yi yanzu.
To.
Mutum mai arziki irin wannan, ɗan attajirai.
Eh.
Ya zo da arziki ya zo ya same mu. Shikenan sai mu ce mu bar shi haka? Ai bai kamata ba. Kuma na fuskanci duk wannan abun da kuke akan 18,000 ɗin nan ne. Sai ɗan maganin da ya je zan siyo wanda bai wuce in sha sassaƙe ma in warke ba. Kuke ta wayannan abubuwan. Sai in mayar da kuɗin sa, sassaƙin nawa ne, maganin nan nawa sai mun. Sai ɗan lemo da ayaba da ya siya, me ya a ciki?
Amma dai ai da ya ba.
Nan fa da ya zo Nan fa da ya zo ɗan uwanta fa ya ɗauka ya bawa 50,000. 50!
Ba zai faɗi ba.
DJ?
In kai adalci ko babu kai ba a manta ka ba.
Sharif. Lafiya ka na ganka a cikin damuwa haka? Lafiya kuwa?
Tabbas abokina Abbas, ina cikin damuwa.
Wasu irin damuwa kenan?
Ke shirin faruwa da ni ba. Mahaifin Firdausi ne yake so ya juya mu lokaci guda.
Ka dage da addu'a, insha Allah Firdausu za ta zama mallakinka.
Ba matsala, na gode.
Ni ma kuma zan taya ka da addu'a.
Ba matsala.
Bari in je in kai musu kayan miya.
A gaida mutane.
Allah ya kiyaye.
Kai bashi.
Wai gaba ɗaya na ganka a cikin wani farin ciki da nishaɗi.
To ai baka san wani abu, ai dole ne nishaɗi da farin ciki. Saboda na je na samu wannan mahaifinta kamar yadda ka bani shawara. Ina zuwa da na fara watsa mai tsaba sai bi yana caccaka. Na gane cewa tarko na ya kama katuwar kuciya.
Ka ce dai kai dai ka riga ka gama ɗaure gidan kenan.
Habba malam, tuni ai da ne mai wata kyauta sai yake ce min, Alhaji Kamalu, abin da nake so da kai, duk lokacin da ka samu dama kai ra'ayi kai niyya, ƙofa buɗe take, ka zo ka ganta.
To shi kuma wannan tsinannen yaron maye ya za ka yi da shi?
Ha ba malam, wannan yaron wa yake ta tasa, mutumin da bai da ko sisi ko fucika bai da ita, ƙarshe ma bai taɓa yi wa mahaifiyar kyauta ba ko mahaifin, ballantana yarinya ko ₦5 bai taɓa ba su ba.
Amma abokina kar ka manta, ka san fa su irin wayannan yaran ga ƙaurin talauci ga kuma shiga zuciya, ya za ka yi da shi?
Kai dai bar kawai.
To ni shawarar da zan baka, bayan ka gama kama tsoho, ka kama tsohuwa, ka yi ƙoƙari ka san yadda za ka yi ka kame yaran, domin su yaran nan mata suna buƙatar irin wa'yancan da suka iya kama zuciyarsu, ba sa kula da kuɗi, sun fi kula da soyayya. Idan kuma ka yi ƙoƙari ka iya ba da soyayya, sai a yi da kai. Ka ce dai ka rikita tsoho, ka kai tsoho ƙasa kai, amma fa kwaɗayi abokina bai ba.
Ni kaɗai zan fara zuwa, amma idan na je daga baya ma je da kai.
Gaskiya na yi matuƙar mamakin abin da wannan mutumin ya maka. Amma kar ka sa wata damuwa a ranka, mu tsaya mu ga gudun ruwansa.
Wallahi Abbas, abin ya ban mamaki idan ka kalli mahaifin Firdausi, irin maganganun da yake yaɓa mu kamar wanda bai taɓa gani na ba.
Kar ka yi mamakin hakan, domin ka san mutanenmu na yanzu akwai saurin manta alkhairi. Duk abin da ka yi wa mutum yanzu nan zai manta kamar baka taɓa yi masa ba, musamman idan ya ga wani abu duniya sai idonsa ya rufe.
Har yanzu dama ana iya samun mutanen da suke manta halacci?
Gaskiya haka alamu ya nuna, amma ka kwantar da hankalinka tunda har yarinya tana son ka, kai ma kana son ta. Kawai mu yi fatan alkhairi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi kawai.
Amin.
Hai. In ƙara in yayi ƙasa ƙasa to in gane. Ta kai.
Amma alaikum salam. Aliyu, lafiya kalau, ina gajiya.
Gidan ne. Gidan.
Lafiya kalau baba, daman na zo mu ɗan yi magana ne.
To.
Daman mama ta faɗa min cewa wai ka ce da Sharif kar ya ƙara zuwa ƙofar gidan nan.
Eh, haka na faɗa, sai me ya faru? Na ce na faɗa, sai me?
Amma baba, gani nake kamar Sharif bai cancanci wannan hukuncin a gurinka ba. Saboda ya kyautata ma sosai kuma mutumin kirki ne. Sannan baba, ya kamata ka ɗan duba abubuwan da ya ɗan mana na halacci. Wancan baka san asalinsa ba, baka san daga ina yake ba, kawai daga ganin shi da mota sai a ɗauki yarinya a ce za a bashi.
Kai, dakata, dakata, dakata. Ya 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 ya. Yanzu kai ne ka isa ka yanke abin da ya kamata na yi, ko ni ne ya kamata in yanke maka abin da ya kamata ka yi? Ka zo ka cika da surutu ne, ya ba kaza da kaza. To na yi. Wannan da yake kuma mu muka haife shi sai a bashi ba? Ko? Ai ni na haife shi shi din da kake so a bawa din. Ubana. Ka taba ganin wanda zai aure lalle lalle sai ya san matar da zai aura, ko kuma sai sun haɗa dangi da ita sannan zai aure ta? An ga ma lalle ne?
Ba haka bane baba. Kawai baba, idan na yi ma ba daidai ba ka yi haƙuri. Allah ya baka haƙuri.
Na ji kana zancen kuskure. Kuskure? Kuskure guda ɗaya kenan. Ai kusakurai kai, kurakurai kai. Wai kai, sau nawa ma zan gaya maka cewar ka daina sa magana a cikin al'amurana? Na gaya maka ko ban gaya ma ba? Rashin kunya ce ta kawo ka kake yi? To kar ka ƙara samun baki a cikin abin da na yanke shawara. Ka ji ko? Kai ka haifan ko ni na haife ka? Ka ji da kunnenka ko? Tashi ka tafi. Zakaran banza, zakaran wofi, arziki na mutane kana gudun kana bi kana haure shi da kafa. Da yake ba kai ne da kai ba, da kai uwar taka.
Wayyo Allah na, ya zan yi da raina. Allah ka dafa mu. Wannan abu na Naja'atu sai ƙara ta'azzara yake. A ta can tana can a garƙame, ni kuma ina nan ba na iya bacci. Kullum hankalina a tashi. To, Allah ya sa wannan fita da malam ya yi, Allah ya sa ya dawo da wannan kuɗi da za a fito da Naja'atu. Allah, Allah, Allah ka dafa mana ba don halinmu ba. Allah ya sa ta fito. Naja'atu.
Salamu alaikum.
Haka ma nasara sai an yi juriya ake ci gaba. Kwaɗayi dina domin yana sa mutunci zuba. In kai adalci ko babu kai ba a manta ka ba.
Kwaɗayi, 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 ah, kwaɗayi.
Kwaɗayi, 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 ah, kwaɗayi. Haƙuri a duniya ba zai faɗi ba. Haka ma nasara sai an yi juriya ake ci gaba. Kwaɗayi dina domin yana sa mutunci zuba. In kai adalci ko babu kai ba a manta ka ba.
Kwaɗayi, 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 ah, kwaɗayi.
Kwaɗayi, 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 ah, kwaɗayi.
Numfashi zai tsaya idan babu kai, zuciya duk bugu take saboda kai. Ni ina zan je in sanya kai, masoyina, habibina, Da burina. Kwaɗayi mabuɗin wahala ne na sani. Akan kwaɗayi iyayena za su sai da ni.
Kwaɗayi, yayi kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayi.
Kwaɗayi, kwaɗayi,
Kwaɗayi,